أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلهم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. إلا الذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين، إن كان من الكاذبين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثة، ومحدثتها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai iko cikin ikonsa, mai kaddara cikin kaddaransa, ya ba mu dama muka halarci wannan anguwa mai albarka wanda yau Allah ya mata arziki da jirgin sunna, Wanda ta sauka a wannan anguwa mai albarka, wanda yau muna 3 ga watan nawa? Ga watan 3, lissafin hijiriya ta jakadan Allah, maji daɗin Allah, manzon rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Yau lissafi na da shekara 1400 da shekara 43. Ya yi muwafaka da lissafin wata na Gregorian calendar, wanda shi ma yau muna 9 ga watan 10, miladiya haihuwar annabin Allah, ruhin Allah, Annabi Isa ɗan Maryam, shi ma yau shekara 2000 da kuma shekara 20 da kuma shekara 1. To alhamdulillahi, wa'azi ya riga ya gabata. Na farko, shugaban wannan tafiya, jagoran wannan tafiya, shugabanmu Malam Isa Muhammad Albarnawi, ya yi mana nasiha, ya jawo hankulanmu, ya gwada mana matsayi yanda Allah ya yabe mu, ya kira mu da wata suna wanda Allah ce kuntum khayra ummatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shugaba ya riga ya fassara mana aya, ya mana bayani akai. Sai mu ce to Allah ya saka masa da alkhairi. Malami na biyu ya jawo hankulanmu musamman ɓangaren lura da ciyar da iyalai. To wa'innan malamai Allah ya saka musu da alkhairi. To yan uwa musulmai, wannan wa'azi ne na musulunci kuma wa musulmai. Ya kamata musulmi ya san tarihin menene musulunci. Mun tashi muna jin musulunci, musulunci, ya aka yi musuluncin ya kai ga yanda ya kai yanzu? Sai mu shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fari jakadan Allah, ɗan gidan Abdullahi bin Abdulmutallib, kabilan Banu Hashim, Hashim kabila daga cikin Banu Najjar, ɓangaren uwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake garin Makka ya yi shekara ɗaɗɗaya har shekara 40 daidai, Allah sai ya bashi manzanci. Da Allah ya bashi manzanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da da'awa a ɓoye, wanda wannan da'awa ya kai matsayin kusan shekara 3 yana wannan da'awa. Haka ne? Saboda haka aka sama da'awatu sirriya, kira wanda ake yi a ɓoye. Aka dawo ya yi kira, aka yi kira a bayyane, saboda akwai ayoyi da yawa a kansa. To yanzu za mu shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan da lokaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fari jakadan Allah, maji daɗin Allah, annabi ha, bar annabi kawai a yanda yake. Lokacin da aka bashi annabta, manzon Allah ya sha wahala hannun kafiran Qurayshawa ƙwarai da gaske. Aka zo aka zama da suka musulunta daga cikin mutanen Makka, soyin ma aka dinga azabtar da su. Dama a shekara yanda muka saba a yanzu ake a duk shekara ana zuwa aikin hajji aiko. To ai ba yau aka saba ba, tun zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya, lokacin da ba wani musulunci, ba a san ma akwai musulunci ba, ana irin wannan aikin hajji, sai dai akwai saɓani da irin na yanzu. Wasu kuma wanda ake yi da a jahiliya, musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da wasu ababuwan da ake yi, kamar wajen su Safa da Marwa, kamar wajen su Makama Ibrahim da sauransu. To Allah ya sa mu shika da imani.
Larabawa a shekara ɗaya suna irin wannan aikinsu na hajji, suna taruwa, 'yan kasuwa na talla, na sai da kaya, ana saya, ana ababuwa, 'yan holewa suna holewa, 'yan ababuwa dai bila adadi. Kowa dai je da kayan hajan sai tallatar a wannan kasuwa a wannan shekara inda ake haɗuwa, taruwa irin na jahiliya. Sai kuma ga manzon Allah, Allah ya koshi annabin Allah. Annabi ya yi kira a gidan Zaid bin Arkam, a nan suke yin sallah, ana yada da'awa, ana yada da'awa. Annabi har ya kai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wannan shekaran ya zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da'awa, yana da'awa, da'awa har ta yi ƙarfi, ya dawo kuma yana kiran kabilu zuwa ga musulunci. Abu ya fara ƙarfi kenan. Yanda muka fara wannan da'awa da daga masallacin Bilal 1 sai Bilal 2, haka ne? Ina haka man haka aka fara. Muka zo aka dan fara nausawa, aka kai angon Maman Usama. Aka fara nausawa nausawa, aka kai angon su Alhaji Gambo. Aka fara nausawa, aka dawo ta ɓangaren ta nan. Yanzu ma abun ba nan ta tsaye ba, ina ga har cikin Abuja ana zuwa. Ina ga kaman haka ne. To abun dama kaɗan kaɗan kaɗan, bari ka ji, in ka ji tarihin wannan da'awa sai ka ɗauka ka auna da lokacin da manzon Allah ya fara da'awa zuwa ga musulunci. In dai da lokaci za mu ji. A ce wannan aikin da ake yi ba ƙaramin aiki ba ne, dole a same ka a wannan aiki da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Kaga ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shekara na 10, afwan, ana shekara na 10 da annabta, sai Allah ya aiko da wasu Larabawa daga garin Madina, wa'inda Larabawa su sun zo aiki ne na jahiliya, ba musulmai ba ne lokacin, ba su san ma akwai musulunci ba a duniya. Wa'innan Larabawa su ne Al-Khazraj, sa'annan akwai Al-Ausu, suna kiransu Banul Ausi wa Banul Khazraj. Wa'innan mutane Larabawa ne mazauna garin Madina. Al-Aus da Akharas, Al-Aus da Banu, su wa'innan kabilu guda biyu ‘ya'ya ne ga mutum guda ɗaya suka haifi wa'innan mutane guda biyu, Banul Ausi da Banul Khazraj. To wa'innan sai mu ɗauka wa'inda suka kawo wannan ziyara suka zo garin Madina ɓangaren Banu Khazraj, su ma sun zo irin wannan biki irin na jahiliya, wanda su kuma Al-Khazraj sasso ne na Banu Najjar, wanda Banu Najjar, a cikin Banu Najjar, shi Najjar shine wanda ya haifi mata mai suna Ummu Salma. Mata mai suna Ummu Salma ita ce wanda ta haifi mahaifiyan Abdulmutallib. Abdulmutallib lokacin ana kiransa a jahiliya a sunansa na asali, ya sunansa? Mushayyabil Hamdi. Wanda ta haifi shi sunanta Asma'u, ta haifi Abdulmutallib, kuma Abdulmutallib shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi kuma shi ya haifi Muhammadun Rasulullah. To kaga ashe idan ka auna Al-Khazraj akwai dangantaka kakanin manzon Allah ta ɓangaren uwarsa, kaga ashe akwai dangantaka ko? To wa'innan mutane su mutum bakwai, saboda lokaci ba zai kai mu kira sunansu ba, amma bari mu ɗauki shugabansu wanda ana kiransa As'ad bin Zararata, wanda wannan shine shugaban wa'innan mutum bakwai. Akwai Aufu bin Harisata, na ƙarshen su shine Jabir bin Abdullah, sahabin manzon Allah da shi ma. To duk lokacin ba su musulunta ba. Da suka zo wannan biki irin na al'adu na jahiliya, suna shigowa a hanyar shigan Makka, sai akwai ɗan sako ya ce, to ina sanar da ko gwamnatin Makka ta sanar akwai wani yaro a garin Makka sunansa wai Muhammadu, yana ce wai shi annabin Allah ne, wai ya Allah ne ya aiko shi, saboda haka in ya zo kar ku kula da shi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, anya ba shi ne wanda Yahuda suke ba da labarin annabin kaji zai fito a Makka ba? Ka ji ko? Ɗaya daga cikin wa'innan mutum bakwai, anya ba wanda muka ji labari Yahudawa suke ba da labari a Madina akwai annabin da zai fito a ƙarshe, anya ba shi ba ne wannan? Amma tun da haka mu bi dokan gwamnatin Madina, Makka, mu shiga Makka. Aka shiga ana Biki da sauransu, Annabi sai ya kafa hajansa a gefe, yana kiran kabilu zuwa ga addinin Musulunci, yana kiran kabilu zuwa ga addinin Musulunci, yana kiran kabilu. Yanda muna kiran, muna bi anguwa anguwa ko ana da'awa, ana wa'azi, muna neman abokanan tafiya. Muka samu tun daga nan Gwandara ta kudu, Gwandara ta arewa, Gwandara ta yamma, Gwandara ta gabar, har muka sallaka muka je Nuyanya, abun har ya kai Maraba, duk muna samun yan tafiya. Ina haka mun haka ne, domin shi Allah yana taimakan bawansa duk inda ya niyya. Eh, Allah taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da'awa, yana wa'azi, yana wa'azi, domin Allah ya ce id'u ila sabili rabbika bil hikma.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينك عداوة.
To Allah ya saka da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara da'awan nan fa da hikima yake, domin Allah ya ce masa id'u ila sabili rabbika bil hikima, kai kira ta farkin ubangijin kaman da hikima, wa mau'izatan hasana, ko da wa'azi kuma mai kyau, ba da zagi ba, ba da fada ba, ba da zafi ba. Haka Annabi ya dinga bin kabilun nan yana da'awa, bai nuna bacin rai. Allah ya ce law kunta fazzan ghalidal qalbi, ko na'am, law kunta fazzan.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واصفح.
To ya haƙuri, kun san a Qur'ani akwai daɗi ne malam. Wallahi Qur'ani in muka bi sai mu sai akan nan ma sai mu tashi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta da'awan, yana ta da'awan, ya bi Qurayshawa, ya bi Qurayshawa, a gida ne, a ina ne ya bi. Allah ya ce haba ya Muhammad, wani irin ni'ima kake neman masu kuma yanzu? Allah fa ya kai wa manzon Allah, fari jakadan Allah, dan Qurayshawa, dan kabilan Banu Hashim. Ya ce wani irin ni'ima kake yi ka masu? Duk wani ni'ima ka masu, amma duk da haka law kunta fazzal ghalizal qalbi, da ka kasance mai kaurin zuciya, mai kaurin, mai tsaurin, mai dan ce ma yake ba wuce ba ne. Yawa, da ka kasance mai tsanani, mai zafi, la faddu man hawlaka, ko min hawlika, da wa'inda duk suke da kai ma da sun wasi. To anan manzon Allah yana kira. To sai wa'innan Larabawa mutane Madina su bakwai innan suka ce yanzu ba da mu yi adalci mu bawan Allah na ba, sai mun je mun saurare shi. Idan boka ne za mu gane, idan ƙarya yake za mu gane, amma bari mu je. Sai suka nema suka keɓe da manzon Allah. Annabi ya ce yanzu in aka ga mun keɓe da ku yanzu, to kafiran Makka da su bi ku su kashe ku, domin ko ba ne ba ko 'yan Makka ba ne. Kaji mai tausayi Muhammadun Rasulullah ya ce amma ku bari sai cikin dare. Da daddare kwashi suka gana. Annabi yana ba su labarin addinin Allah, yana ba su labari, yana ba su labari, yana ba su labari. Sai ya fara karanta Ar-Rahmanu allama al-Qur'ani, ko ya fara karanta wannan aya. Allah rama ya haƙuri da ya fara ko da karanto kawo shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علمه القرآن علم البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Kun san ku Ar-Rahman, shi yasa Annabi yana karanta wannan sura, yana karanta Ar-Rahmanu allama al-Qur'ani, yana cikin yi, kafin ya je ƙarshe sai As'ad bin Zararata au Usaid bin Zararata sai ya ce ya Rasulullah, kawo hannunka. Sai ya mika hannunsa, sai ya dafa hannun, yake cewa ni na yi maka mubaya'a, na yi imani da kai, kai manzon Allah ne. To shugaba ya musulunta, me ake jira? Sai wa'innan mutum shida suka ce mu ma mun yi imani, mun amince, mun yadda mu musulmai ne. Wa'innan mutum bakwai kaga sun musulunta ko? Da aka gama aikin hajji na jahiliya, Sai suka koma Madina. Suna koma Madina sai suka fara da'awa, suka fara ba da labari, akwai annabin nan fa tabbas ya fita, sunansa kaza, sunansa kaza. Suka ce to, sai aka samu mutum biyar a shekaran suka musulunta a garin Madina. Su ma wa'annan mutum biyar lokacin ne ba zai kai.